Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar inda kullum ina faɗa, wannan kaset da ake yi na awa 500 godiya ce ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ya isa ya cire haƙƙin Annabi a kansa, Annabi na bin kowa haƙƙi.
Na'am.
Wannan ɗan cikin cokali ne muke wa Allah godiya.
Na'am.
Allah kuma ya ce a Ƙur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fadith.
Hadis.
Ya Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, annabin albarka, annabin daraja, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin rahama, bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Sallallahu Na'am. Sallallahu Sallallahu alaihi
To muna yi ne don godiya ga Allah.
Na'am.
Allah ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka, amma ni'ima wata irin da Allah bai wani annabi irin ta ba, bai wani manzo irin ta ba.
Na'am.
Mala'ika makusancin Allah ba a bashi wannan matsayin ba. Duk girman mala'ika a gun Allah bai je inda manzon Allah ya je ba. Ya je inda ba a zuwa ije, iga abin da ba a gani ya gani, ya je gun da ba sama ba, ba ƙasa ba, ba duniya ba, ba lahira ba. To fadar la ilaha illallah ce. Ita fadar halitta halitta babu a fadar.
Na'am.
Ba fada ce kai a tunaninka irin ta nan duniya ba. Fada ce a cikin fadar la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Ba zan taba ta ba sai mun zo tukun.
Allah ya ka
Eh, to yasa muke wa Allah godiya ya ba mu annabi, shine annabin mu, mu ne al'ummarsa. Kuma Allah ya girmama mu saboda manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ya yi mana alfarma saboda alfarman manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Ai ka gama godewa Allah. Alhamdulillah. Kuma Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode mun sai in ƙara muku. To Allah mun gode, a ƙara mana ƙaunar annabi da san annabi da jin nauyin annabi da ganin girman annabi da hango matsayi na alfarman manzan Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Alhamdulillah, masha Allah. To mun tsaya a wajen mu'ujizar manzan Allah alaihi salatu wassalam, kamar inda ya gabata ɗan taɓo ɗan ƙarshen gun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama jagoran masu mu'ujiza ne na duniya, na annabawa da manzanni.
Na'am.
Kaga yanzu ga mu'ujizar da ta kirawo dutse ya yi laushi, ya tsage, zakara ya fito, ya kira annabi, wasiƙar ta fito, ta karanta kanta da kanta.
Na'am.
Nan muka tsaya.
Gaske.
Haka ne ko?
Na'am.
To annabi ce, to Amr bin Sham, kun ji? Suka ce mun ji.
Na'am.
Duk wanda ike maka sai ji jikin ƙofar ɗakinsa ko jikin katangar gidan, duk sun amsa wannan kira.
Na'am.
Wasiƙar ta karanta da kanta, aka ji kalma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gabas ta ɗauka, yamma ta ɗauka, kudu ta ɗauka, arewa ta ɗauka, sama ta ɗauka, ƙasa ta ɗauka, kowa iji wannan abu. Ga wasiƙa ta karanta kanta da kanta. Annabi ya ce, to Amr bin Sham, ya imaninku da Allah, ya kaɗaita kalmar Allahu? Kun ce in dai ya faru za ku sallama wa Allah, ku yadda ni annabin Allah ne. Aba Jahal, ni ne rabonku a cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma, in kun banni kun ɓata. Suka ɓata. Allah ka tsare mu da ɓata.
Amin.
An gane ai.
Na'am.
Sai Aba Jahal da ya buɗe duk abin da muka ce kai kayi, amma wannan wasiƙar da ka ɗauko ta kar a ninke ta, ta shiga bakin zakaran a haka.
Na'am.
In ba ta shiga ba, rufa'i da kai mana.
Na'am.
Ka ji wannan karatun algafa ta wannan. Shi za ba Allah in yi cafi kafiri ba kyau. Ai shi ke kansa.
Gaskiya ne.
Shi sa Allah alƙiyama sa yake cewa fazuqu falan nazidakum illa, ku ɗanɗana abin da kuka aikata.
Azaba.
Falan nazidakum illa azaba. Allah ce ba za mu ƙara mu komai ba sai aikinku shine azaba ɗin.
Na'am.
Abin da kuka aikata ne muke baku. Yanda a nan duniya kuke daɗa kangarewa, ku bujire, ku butulce, ku kafirce, ku mushrikance, Allah ce to azaba za mu ƙara muku. Amma wanda suka bi mu, suka ji nauyin mu, suka girmama mu, suka bi annabin mu, suka ji nauyinsa, suka girmama mu, suka girma annabi, su ne innal muttaqina mafaza.
Mafaza.
Allah ce masu tsoron Allah mafaza.
sun samu rabo.
Mm.
To kaga alhamdulillah, shi sa mu masu biyayya ga manzo Allah, shi sa ka ji ina cewa duk mai ƙaunar annabi kar ya ɗaukansa dan wuta, dan aljanna ne.
Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Na'am. Mun gode.
Aljanna tana can tana jiranka.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ai na gaya muku in jaddada, a Qur'ani ba inda Allah ce musulmi dan wuta ne, ba inda Allah Qur'ani ce mumini dan wuta ne, amma za a ce kafiri, fasiki, mushriki, munafiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ko munafikin na faɗa wanda zuciyarsa ta ƙi karɓar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Allah ka tsare mu da wannan.
Amin.
To annabi ce Abajal wannan wasiƙa ya ce eh, sai aka ji wata mu'jiza.
Na'am.
Sai manzon Allah ija wasiƙa ta zama kamar cingan, ta rinka tsawo tana faɗi, ta yi tsawo ta faɗi, sai da annan annabi ya miƙe nan dama, nan ma damansa ta miƙe.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ta miƙe ga takardar zangarga ta fi tsawon mutum uku a hannun annabi, kowa yana kallanta.
La ilaha illallah.
Abajal ice da am tsawon takardar yayi yayi, in ma yana fi yafi, ice to ka kallo, ka kallo kudurar Allahu.
Gaske.
Annabi ce ya kai wannan zakara, ya ce labbaika ya Rasulallah, wane ne ni?
Sallallahu
Ice anta rasulullahi, kai ma'aikin Allah ne.
Sallallahu alaihi
Ce in ka yarda Allahu ne ya aiko ni, buɗe bakinka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Leɓen zakaran na ƙasa ya yi ƙasa, na saman ya sama, ya yi sama, ya yi sama, ya hankace bakin nan, ko ina buɗuwa yake, dama hagu sama da ƙasa.
La ilaha illallah.
Abajal ile ƙofa iga bakin zakara ya kai baki, ice ya dan wajen Abdallah, wai to ai ba wasiƙa ba, ni ma na shige bakin zakaran nan.
Ƙara lafiya.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah gafarta mala. Annabi ya ɗauki wannan wasiƙa ya ɗora ta a bakin zakaran, ta zama kamar sweet campo.
La ilaha illallah.
Ka san wannan alewa da an sa ta a baki sai ta lankwame.
La ilaha illallah.
To haka zakaran ana sa ta tana narkewa a bakinsa, tana narkewa, ta ga na gama shiga lub ya haɗiye. Annabi ce rufe bakinka, ya rufe karab.
Sallallahu
Ice koma ka bi Allah ka bi annabi.
Sallallahu alaihi
Zakaran Iran ƙofa ice assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya safotillah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ya ran ƙofa i koma dutsen Jibril ya riƙe shi. Bayan ya koma annabi ce ya kai wannan dutse, ya ce labbaika ya rasulullah wasa adaika, amsa kira ya tabbata gare ka, arziki na gare ka.
Sallallahu alaihi
Kaji dutse ya ce arziki na ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullum kiran da muke ga 'yan uwa masu imani, jamidi, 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 daskararren abu shine jamidi.
Na'am. Na'am.
Dutse ba daskararre ba ne?
Na'am.
In bar da annabi ya kiran sai ya laushi, ya taso izo, ya zo Iran ƙofa, ya zo i gaisuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To dan uwa musulmi, yaya dutse zai wa annabi haka?
Na'am. Sallallahu.
Kai kana mutum da aka baka ilimi, aka baka hankali, aka baka littafi alqur'ani, baka gane wannan karatu ba, haka rinka gano annabi bai kai ba. Subhanallahi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi
Abi ya zama bala'i kuma a ce kowa ya gane annabi. Ana gaba ta bala kaga ka hankali ilimin ka ya zama ba shi da amfani, ya zama ilimin dan ba'ura.
Na'am shi.
Yayi karatun ya bata, wallahi bata yi. Ai ba karatun ne yayi karatun sai ya kauce wa gaskiya.
Na'am. Subhanallah.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda haka manzo Allah ya ce wannan dutse ya amsa masa, ice rufe, buɗewar da kai sai karab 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 suka rufe guda hudun.
Na'am. La ilaha illallah.
Yana gama rufewa annabi ce koma ka ba Allah ka bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dutsen ya kallo annabi ya dan buɗe kaɗan. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, in ji dutse. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya sabotillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Sallallahu alaihi
Ka ji abin da daskararru suke gaya annabi. Ya lankwasa, ya ja jiki, yanda ka san tafiyar maciji haka dutse ya rinka yi.
wasallam.
In ya lankwashe nan sai ya kalmaɗo nan, in yayi nan dutsen sai ina ya laushi ya fi auduga tubus.
Na'am. La ilaha Na'am.
Kiran annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga mu kanmu da muna da ƙarfin da dutse yake da shi, kamata ya da annabi ya ce mu kwakwaɓe, mu rungumi magana Allah wallahi.
Na'am shi. Gaskiya ne.
To dutse ya zama auduga, to ya kai mutum ya za ka yi?
Ai kaga kai.
Gaske.
Allah ya samu dace.
Amin.
To kaji fa haka dutsen ya tafi na tafiyar wahainiya. Yayi gaba, assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, yawo ba i kallo annabi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Haka i koma ike ta ƙasa inda ka san a ja ƙasa a buɗe gun ana huɗa.
Na'am.
Haka wajen yayi. I koma can i kallo manzo Allah, yace to koma ka tsuke ka koma asalin inda kake.
Na'am.
Dutsen ya wata irin girgiza ya rinka shigewa ƙasa, yana motsewa yana haɗewa, ya koma kamar kamfa. Ya rinka nishi yana kuka yana kallo annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi baƙin cikin da ba tsaya ka ji in ƙarasa karatu.
Na'am.
Sai Abaja ce ya dan wajen Abdullah komai yayi, sai suka ƙaraso gun annabi. Sai ce to wannan ramin na me? Yace dutsen ne ike to yazo dan kusan keto waye. Sai Abaja ce to in dai wannan ramin bai rufe ba, to rufa idan aka yi mana diga aka ɗauko aka tona. Ka rabu da kafirci malam. Me yasa muke ganin idan musulmin yanzu yana magana ni ba na mamaki? To ai la fakara, na karanci wa'annan annabawan da kafiran zamanin su. Na gani kan annabi ga magana sun karyata shi. To na yanzu ko dama haka suke su ma, ba haka suke ba? Ka ji mutum ya buɗe baki ya ce annabi bai da alfarma. Na rantse da Allah gashi nan ba kuna kallo a midiya ba? Ni ina ganin amma fa hankali na tashi yake. Ka ga musulmi da yake wannan dama dole zuciyarsa koma ta irin ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina. To in ba dan haka ba ai wannan karatun annabin Allah.
Na'am.
To kaji
Na'am.
annabi ce wannan ramu kuke so cike? Suka ce eh. Yace bismillah, idan ji ƙasa ya watsa far, ƙasar ta tafi ta ɗinke gun tamkar dutsen wallahi bai keto gun ya zo ba.
Sallallahu alaihi
Me imanin ku? To ƴan kallo maƙota aka cika, aka cika, Allah gafarta malam.
Na'am.
Haba suka danno fa abaja na ku tsaya a ƙara tambayi suna haba. Ai wannan duk wata tambaya an gama tambaya, duk wani nuni an gama nuni, ba abin da ya rage sai mu sallama masa.
An gama.
Ba abu afun nas, ru'afa'un nas,
Na'am.
nisa'i war rijal, maza da mata. An gane? Suka fayin ƙurofa kalmar shahada ake so ake a taɓa ma manzan Allah.
Sallallahu.
Allah ya ce Jibrilu je ka tsaya, kada kowa ya taɓa jikinsa, kada wanda ya taɓa shi, duk wanda ito gan sai ji an ɗan tunkuɗe shi baya, sai dai kai kalmar shahada a nan.
Gaske. Gaske.
Allah ba su a taɓa masa annabinsa tukunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san shi Allah yana da tsari, in ya tsaro abu yana so yana kiyaye abu, to kai ma kiyaye abu. An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya tsare, aka biyo annabi ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wasu na cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wasu na ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ina maka ta ɗauka. Sai da Khadija ta ce ta ce na ji daɗi ne murna, na ji daɗi ne murna kan annabi izo, ta faɗi ƙasa ta ajiye goshinta a ƙasa, tana cewa Allah mun gode maka, Allah ka fidda mu kunya, dama na san ba za ka kunyata annabinka ba, annabinka kana son sa, annabinka ina son ka.
Na'am.
Ka ji fa Khadija matar annabi, ka gani? To da annabi ya taho ya ɗebo jama'a, sai Abajar ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya jama'a, ku tsaya, muna da magana. To wace magana? Ka ji kunya, Allah kunyata ka.
Gaske.
To ƙarshen mu'amala abin da ya faru, sai Abazar ce Utubatu ɗan Rabi'a, Umayyatu ɗan Halbin, ku ɗauko diga.
Na'am.
Ai mu'ujizar bata ƙare ba. A tono dutsen, a fasa dutsen, a ɗauko zakaran, a yanka shi, a gasa shi, a kiransa ya tashe shi, ya tashi mushe mu gani.
Ta.
Aka ɗauko diga, da aka daki gefen dutsen sai ga ya fito ƙarami ne ma. To nan ne muhallin shahid.
Na'am.
Abin da ake so ka gane da annabi ga wajen.
Sallallahu alaihi.
Abin da wannan bai san tauhidi bai kasa ganowa.
Na'am.
Nan wajen shi ake so ka gano inda zan faɗa ɗin nan.
Na'am.
An gane? Da aka tono dutse ya zama ƙarami, sai Abazar ce kun gani jama'a, jama'a ku zo. Ka ji sha-sha-sha. Kun ga ina nan dutse ya yi girma, ya yi faɗi, ya yi tsawo, amma ashe dutsen ma kun ga ɗan ƙanƙane ne.
Wani kafiri na kusa da Abu Jahal sai ya ce a'a Amr bin Hisham, ka gani da yaronka ne, amma sai na gano daraja annabin nan da martaba annabin nan da girman annabin nan a gun Allah da ya aiko shi.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Shi sa i girmama dutsen, ya faɗa da dutsen dan ya ba da shaidarsa. Sai Abu Jahal ce to kai munafiki ne, mu ka ga ba mu gano mai daraja ba ne, to ka ji ba, ba mu gano mai martaba ba ne, ba mu gano mai alfarma ba ne. Shi sa idan na ji mutum ya ce annabi bai da alfarma ko ba za a yi tosali da annabi ba, to ga abokansa can. To ai mun karanta su mun gani sun ce annabi bai da alfarma. To ka gani saboda Allah, ka gani sai Abu Jahal ce to wannan abun ya shi za ka yi, tunda haka gano darajarsa da albarkarsa, ka gano da alfarma a gujen ubangijin Ka'aba, in muka barka ka bar nan sai ka je ka yaɗa wannan maganar. Idan muke shi ice ku ɓaro ɓawo, aka kama ɓawon kaba, aka ce ɓawon fafi shine irin abun nan, aka ce ɓawon rama, ituka aka riƙe ma wannan mutum, ya saƙala masa a wuya, ya shaƙe shi, idansa i furfuto kan kuncinsa, ya talo-talo kankace mai sai ga fitsari. Ina cewa mu za ka gaya alfarmasa, a gabanmu aka haife shi, ba mu gano ta ba sai kai za ka gano ta. Mutane duk suna kallo, a nan ya kashe shi burus. To kaji, to kaga wannan muhallin sai magana ta tafi sai kunnan annabi.
Sallallahu alaihi
Aka ce ai wani mutum ma yaransa ne ma a kusa da shi, yaron bai taɓa cewa la ilaha illallah tun da ice, amma abin da i bashi aljanna ya gano annabi ina da martaba, annabi yana da daraja, annabi yana da alfarma a wajen ubangijin Ka'aba. Ba fa za na ce yana da alfarma a gunka ba, gun ubangijin da ya aiko shi. Duk duniya sama da ƙasa ba mai alfarma a fada kamar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Annabi ce ya kashe shi, suka ce ai baka ga yanda ya masa ba, saboda ya ce ya gano wai kai ya yaɗa alfarmar taka. Sai ce Abubakar ya ce eh, ransa yana aljanna, ran alkiyama zan nuna muku shi, tare za mu shiga aljanna.
La ilaha illallah.
Bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Aba malam, ka ji ba?
Na'am.
To da Allah dan annabi mai wannan matsayin ba za a riƙe shi ba?
Dole.
Bai da martaba a gun Allah? Ba Allah ne ba shi ba? Ka taɓa ganin ma wanda Allah yake haɗa kansa da shi in ba manzan Allah ba? Na taɓa gaya muku annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, Allah kujera ɗaya ƙwaya ɗaya tak ya ce wannan na fi so, na fi yarda da shi, na fi amintar da shi, na fi haskaka shi, na fi ɗaukaka shi, na haɗa kaina da shi, na saka shi a ibadata.
Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ya ce shi ne habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Wannan kujerar tasa ce, ba mai ita. Mala'iku ba su da wannan kujerar, annaba mursalai ba su da wannan.
Dole.
Allah ce ta manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah mai wannan kujerar ka ga yan alfarmar da tafi wannan, akwai albarkar da tafi wannan, akwai darajar da tafi wannan, akwai arzikin da yafi wannan, akwai yardar da tafi wannan.
Babu. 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 Babu.
To Allah ne zazzaga wa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ba za mu ji daɗi ba? To ka ji fa matsayin manzan Allah a fadar la ilaha illallah. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizar annabi. Sai ga mata, mata na Maka, mata Abbas, Ummu Fadalin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka san ta riga Abbas ɗin ma shiga musulunci.
Na'am.
Sai ga ta ta shigo a guje, ta ce bangon ɗaki na sai rinka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Karanta wasiƙan nan kenan. Ta ce ai zuwa ne gunsa, yana ciki? Aka ce yana ciki. Annabi ya fito, ta ga fuskan nan fayau, ga gemu cikakke, ga saje cikakke, ga gashin bashi cikakke, kowanne da kyansa daban, ta yayi daidai dagwasgwas a fuskar annabi Muhammad.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi
To Allah ne ya tsara abu, ya san Allah ya tsara abu dole ya kyau. Tana zuwa ta faɗi gaban annabi, ta ce ba ni imani, ba ni musulunci, ka bani Allah ma.
Sallallahu
Ummu Falal mata Abbas, babu su Abdullahi dan Abbas kenan.
Na'am. Sallallahu
Manzo Allah ibata ta tafi gida tana shauki tana jin daɗi. Abbas ina shigowa ta ce ko har yanzu dai kuna baya? Ta ce ni na je na karɓo. Ta ce ice me? Ta ce rahama.
Albarka, daraja, ni'ima.
La ilaha illallah.
Ta ce na karɓo lahira a gunwa, a gunwa? Ta ce a gun masu shi.
Manzon Allah.
Waye masu? Ta ce manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su ne masu wannan ba? Mace alaga malam, in ka riƙe annabi babu abin da zai same ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi gaskiya ne.
Son annabi ya fi komai. Shi sa malam mai ishirin ne, ka san ma shi abin da ya ce ake kalubalantarsa saboda shi ya san annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Yace madihun nabiyillahi azakata abudi lima haza min fadalin wa fakharin wasudadi.
Wasallam.
Haka ya ce.
Na'am.
Yace kai ku tsaya an gaya muku, madihun nabiyullahi, yaban wannan annabin na Allah wanda Allah ya ce ma wa innaka la'ala khuluqin azim.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Allah ne fa ya kalli annabi Muhammad da irin al'adar ɗabi'ar annabi, ya ce kana kan halaye, kana kan ɗabi'a, kana kan tarbiyya, wannan ni Allah nake son su.
Sallallahu alaihi Manzon Allah.
Kai, ɗabi'a ka mai girma ce habibi.
Manzon Allah.
Ɗabi'a ka mai girma ce habibi. To wanda Allah da kansa ne iya be shi, an zo za a yaba annabi ka ce yaban baka ai, to ya kake so ai?
Sallallahu
Ya Allah yana abu, mu ba Allah ne yake yi ba?
Allah ne.
Kuma ayar Qur'ani ce, kuma tana aiki, kuma Allah ne iya beta.
Na'am. Na'am.
Ka gani? Shi sa malam mai shirin ya ce, ya ce a zakata abudi, yaban annabi ya fi tsarkin ibada.
Mun gode.
Lima ice saboda me haza min fadalin, ice na ga ya fi talo falala wa fakharin da alfakari wa su'udadi da shugabanci, a ce wannan bawan Allah shine shugaban bayin Allah a duniya, shugaban bayin Allah a lahira, shugaban bayin Allah a sama, shugaban bayin Allah a fadar la ilaha illallah. Duk girman ka, in dai sunanka bawan Allah, kana ƙarƙashin kafar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai matsayin da yafi wannan?
Babu.
To dan ya faɗi wannan menene? Yace a ma'ashara man yudli, waye zai shirye da ni ga annabi bi tawaddudi? Yace ina son sa. Kai ka san ina son annabi.
Sallallahu Na'am.
Haka shi Alfazari ya ce. Kira ma ya ce a ma'ashara man yudli bi wato wa zai shiryar da ni wai? Haƙi ce wai ina son annabi. Ce ai na san annabi, ina son annabi.
Sallallahu alaihi
I waƙe annabi, iya bi annabi, algafar ta bala. Ai kaga shi sa mawaka, kar kowa ya firgita ku.
Na'am.
Ku tsaya ku buɗe birece kwakwalwarku, ku yi ta zazzago baitocin annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah, hadisin da manzon Allah ya faɗa akan waƙe, ice duk wanda iya beni da baiti ɗaya Allah ya karɓa.
Na'am.
Annabi ina zaune yana kashin gida ne, sai ji ana yabansa. Hassan ya ce ya Rasulullahi, kyakkyawa mai ba da kyau, haske mai ba da haske, daraja mai ba da daraja, albarka mai ba da albarka, mutunci mai ba da mutunci, ɗan arziki mai ba da arziki, ice ni'ima mai ba da ni'ima.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Mun gode. Annabi Muhammad. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Annabi Muhammad. Manzon Allah.
A duniya na kalli gabas, in ji Hassan, ice ban ga irinka ba, na yamma ban ga irinka ba, na kudu ban ga irinka ba, na arewa ban ga irinka ba, ice ne sama ba irinka, na tafi lahira da za a tashi kowa ba irinka, cikin aljanna ba irinka, a fadar Allah bai irinka ba, kai kaɗai ne irinka a gun Allah ɗaya ne.
Na'am. Sallallahu alaihi Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. An yi an gama.
Sai annabi sai ya tayi zaune, ina kashin gide, sai ga Hassan ya to ina towa.
Na'am.
Manzo Allah da ya tashi, ka san abin ne?
Na'am.
Sai ya ɗau mayafi sai ya fa Hassan.
Mun gode.
Sai ce Hassan kai ne? Yace ni ne ya Rasulullah. Wallahi ban taba ganin au mai kyau irin ka ba. Ana ganin, ana kallon annabi na ƙara kyau fa. Kai ka taba ganin duk mutum ka zira ma ido muni yake, amma shi annabi Muhammad in ka zira ma ido ƙara kyau ike, ƙara kyau ike, ƙara kyau ike.
Na'am. Sallallahu alaihi Manzon Allah.
Kuma in ka matsa da kyan sai rinka nasaka, sai a rinka canja ka, kai ma kyan zaka yi.
La ilaha illallah.
An bar da annabuwa za ka kalla kaga kana ƙara kyau, ko akwai shi?
Na'am.
An da akwai dai ku ga babu algafar ta mala. Ka gani?
Na'am.
Ya ɗau mayafinsa iyafa masa, sai ce wannan iya beni da baiti ɗaya Allah ya karɓa. Na rantse da wanda ruhina yake ƙudurarsa, Wannan wanne iya ban da baitin ɗaya Allah ya karɓa bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Ba a dace ba?
An dace.
To masu yabo ku dage.
Allah ƙara lafiya.
Ku dage a rinka sa ikilasi.
Na'am.
Duk kalmar da ta kama a gaya annabi tatacciya, cikakkiya, tsarkakakkiya, mai girma, mai haiba, to a gaya annabi. Duk kalmar da ta saba wa wannan, kar ka gaya masa.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Shi ba a ganganci da shi, ba a wasa da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi tatacce ne, tsarkakakke ne fes.
Dan Allah.
Yawwa, to in ka tayi yabansa, kalli tsarkinsa, ka kalli cikarsa da baha'insa da jamalarsa, waƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kuma abun ma da baka sani ba nasa ne, in dai ya shafi mutunci, ya shafi kyau da cika da wani matsayi a sama yake ko a ƙasa, matsayin manna masa nasa ne.
Ƙara lafiya.
Eh, na manzan Allah ne. Nasa ne.
Gaskiya.
Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
Shi yasa kake ganin kullum muke cewa shi annabi alaihi salatu wassalam daban Allahu yayi shi.
Na'am.
To wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujizar manzan Allah wacce ta cika ko ina da ko ina a lokacin.
Sallallahu alaihi
To ba annabin da ya taɓa yin haka, duk annabawan Allah.
Na'am.
Shi yasa ka ji na ce za mu zo kan mu'ujizar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ƙara kwaɗe mu'ujizar.
Na'am, Shehu. Na'am.
Ko da yake akwai salatul fatihi wanda mun fara fassararsa.
Na'am. Na'am.
Mun tsaya, kamata ya ƙarasa shi.
Na'am.
Kowanne na ce za a ɗauki salatin sabiki, za a ɗauki salatin nari, salatu Ibrahimiyya, an gane, salatin tunajjina da sauran salatai ma suna da yawa.
Na'am. Na'am.
Kuma kowanne in dai annabi aka yi wa, kai ɗin nan yanzu sai ka shiga ɗaki ka ɗau takarda da bairo ka rubuta salati na annabi, in bai karye ba, in dai annabi kaiwa za a baka lada. Duk wanda ya karanta shi ma ka sunnanta sunna.
Mun gode.
Za a baka lada.
Na'am.
Ka sunnanta sunna Allahu. Ba Allah shi war sunnata salatin ba? To in kai koyi da Allah.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Yawwa, to ka ji dalili, tunda abin da zaka ce ba zaka ce ni wane ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce Allahumma, sai ka dora akan abin da Allah ya fahimtar da kai. Ba haka ake ba?
Na'am.
Yawwa, to shine mun tsaya a wancan alfatihi lima ugulika, mun yi nan.
Na'am.
Me inda za mu tashi?
Katibul
Wal khatim, annabi Muhammadu shine wanda icika lima sabaka, abin da ya rigaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya rigaya?
Na'am.
Menene ya rigaya? Malaman tafsiri suka ce abin da ya rigaya kansa da kansa.
Sallallahu
Shi annabin shi ya cika kansa da kansa tukun, ya cika kansa tsartsar, ba wata ƙofa. Duk wata daraja ta cika annabi, duk wata baiwa ta cika annabi, duk wani matsayi ya cika annabi, duk wani girma ya cika annabi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya fitar da mala'iku guda 10.
Na'am.
Allah ya ce alkatim wal katim lima sabaka, za ka cika abin da irgaya. Sai Allah ya ce kalli nan. Sai annabi ya kalli mala'ikun nan guda 10.
Na'am.
Ya ce to mun saka a cikinsu, ka cika su daidai, wa'annan goman kai ne na ɗayansu, ma'ana mun ɗauke ka mun ɗora ka a kansu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Cikar daraja kai ne kana kansu. Duk wannan mala'ikun su 10 ba ne kai kai.
Gaske.
Na gaya muku su wanda muke kai ka tare da su: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Maluku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wa Nakirun.
Na'am. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, Tara.
An gane?
Na'am.
Sai Israfilu, su 10.
Na'am.
An gane?
Ƙara lafiya. Na'am.
To wa'annan Allah subhanahu wataala sai ya kuma cika su. Shi malamin ɗayan ai akan fassarar malamin miki.
Na'am.
Ka gane? Malamai aka tara, shehinai ake so su fidda fassarar salatul fati.
Na'am.
Sai ce to ni wannan katamas ita nake tunani.
Na'am.
Allah ya cika cikar mala'iku da cikar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
To sai wani ce Allah gafarta malam, kayi ƙoƙari, me gaba? A ita din dai za a ja.
Na'am.
Wala khatim lima sabaka, kai ka cika abin da irgaya.
Na'am.
An gane? Wato su fasarar da suke yi ba irin tamu bace.
Na'am.
Mu fasarar mu sai mu ce kawai, sai mu ce ya cika abin da ya riga zuwa annaba ko?
Na'am.
Ko ba shi kake so a ɗauko ba?
Ya.
Eh, to su abin da suke wa suna nuna cewar aikan a zo kansu annabawan akwai wasu abubuwa daban.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala zai cika Zai cika aljanna.
Na'am.
An gane? Da shigar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai za ka cika ta ta zama aljanna. An gane?
Na'am.
To wani ce haka yake nufi, wani ce kayi ƙoƙari, ba haka na gano ba. Yace wal alkat katama ne na ka'un.
Na'am. Na'am shi.
Wal katim, an gane?
Na'am.
Lima sabaka, wanda ka cika abin da irga. Aka ce me ya riga komai? Aka ce sanin Allah. Wa ya cika cikakken sanin Allah? Aka ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya ce ni na ga a ma'arifa kaf ba kamar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'arifan ma shi take nema.
Gaske.
To ai kaga ba wani malamin da ya sai ɗau biro ya gaya ma annabi.
Na'am. Babu shi.
Da ya fara ma sai ya ce wallahu alamu.
Ƙara lafiya.
An gane?
Na'am.
To kaga wanda yake da wannan matsayin yaya? Shine, an gane?
Na'am.
To shi Annabi alaihi salatu wasallam haka yake. Wani malami ya ce kai ƙoƙari, ni ko ba haka na gano wannan ba, wal khatim din lima sabaka.
Na'am.
Yace ni abin da na gano shine Allah subhanahu wata'ala, an gane?
Na'am. Na'am.
Yayi wani abu, ya ce fadarsa, fadar la ilaha illallah, yayi alƙawarin za ta cika da shigar Annabi Muhammad wajen.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Al-khatim wal khatim.
Na'am.
An gane? Sai mu cire wawun. Kai ka cika fadar Allah da shigar ka fadar Allah.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Wani malamin haka ya ce. To me laifin salatul fati?
Babu.
Girman Annabi da darajarsa take faɗa inda iken take daɗa maimaitawa.
Na'am. Dan Allah.
Me yasa shi wannan aka bashi ita din ya ce ban ita aka yi, aka rasa fassarar tata? Allah ya tsaro ta, ya tace ta, algafa ta malam ya fitar da ita, ta gagaru kowa, gagara kowa ce ba. To kaji, to har ta kawo kan wani malamin ya ce ni abin da na fahimta wannan shine katama Allah ya ware go ana ce man maqamal Mahmud.
Na'am.
Wannan wajen Allah ya ware manzan Allah shi, nan za a bashi fas na ceto. Ka gane?
Na'am.
To wannan ceton da aka bai Annabi shine dama an ajiye shi.
Sallallahu alaihi
Wal khatim shi zai cika lima sabaka, wannan abun da irgaya. Ceton yana nan an tanade shi.
Na'am.
An zo kan ceton yanzu?
Na'am.
Ka ce ba a zo ba wancan babban na duniya dai Annabi yayi.
Gaske.
To ai yayi, ya babba da aljanna, ya ga gafarta wasu, ya yafe wa wasu.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka zo da ibada ba ta ba, ya ce ka yi kaza amma afuwa.
Na'am.
Ba shi ba ne?
Gaskiya ne.
Ko ba shi ba ne?
Na'am.
An gane? Ka san wani na ce ya gafarta wa sai ka ɗauka. Allah to ai ka san karatun ne, in mutum bai iya buɗe karatu ba, da ka yi karatu sai canja ma matsayi, sai ce ai ka ce kaza. An gane?
Na'am.
To ba haka ake nufi ba. An gane?
Na'am.
Abin da ake nufi Allah ya bar Annabi. In ka zo gun Annabi ya ce an gafarta ma, ai nasi ne na Qur'ani. In Annabi ya gafarta maka, magana ta ƙare.
Ta ƙare.
Ko ba ta ƙare ba?
Ta ƙare.
Can ku ta da ni.
Na'am.
Walau annahum idh zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha was to tawwabar rahima. Haka Allah ya ce.
Na'am.
Wasu ne fa suka yi laifi ba, aka ce ku je gun Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka Annabi ai ya ce mi istighfari, in mun ya gafarta mana ai ba sai mun je gunsa ba, irin dai mutanen yanzu.
Na'am shi.
Allah ya ce walau annahum, da cewa su in zallamo anfusahum, lokacin da suka zalunci kansu, ja'uka sun zo gabanka, fastaghfirullaha, suka nemi gafara Allah, me ya gaba?
Na'am. Sallallahu.
Was rasula, shi ma Annabi sa baki. Ka ji fa inda Allah ce Annabi isa baki, ku kun nemi gafara Allah din, to an ji. Allah sai ce to da kuma zaka sa baki.
Mun gode Annabi.
Eh, tawassuli bai shigo ba?
Gaskiya. Ya shigo.
Baya Qur'ani bace? Ka isa ka shafe ta?
Ina.
Ko za ta shafu?
Ina.
Allah ce da za ka sa baki ka nemo musu gafara a gona, lawajidullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah tawwaban, mai karɓar tuba ne, rahima, kuma yi karɓa zai jin kai.
Manzon Allah. Gaske.
Amma tunda sun ce ba za a zo gunku, Allah ce ni ko ban gafarta musu ba. Sun lalace ko ba su lalace ba? Har yanzu na faɗa, In kai wa Allah laifi, kama kafa da Annabi Muhammad. Na rantse da Allah, duk girman laifin sai an yafe mashi.
Sallallahu alaihi
Amma in kana ganin wai kai istighfarin ka ya ishe, ƙarya kake.
Na wani mutum.
Jikinka ya baya da laifi da zunubi da kusakurai. Wallahi ga wannan Allah ya tace ya tsarkake shi kaɗai fa zai je gaban Allah bai da zunubi ko na ƙwaya zarra. Kowa ka gani da irin ɗan laifinsa banda Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai ishe mu aya ba, bai san mu gode wa Allah ba.
Ya isa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ba mu annabin da da ka riƙe sai Allah ce mun ma.
Saboda alfarmarsa.
An gane?
Na'am.
To kaga dan uwa a nan ya ce shine wannan. Shi yasa na taɓa ba ku wata kissa in gaya muku ita, amma ba mu yi ta a karatun nan ba, ta Abdullahi ibn Sultan.
Na'am. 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 Na'am.
Abdullahi ibn Sultan a fadar annabi yake da.
Na'am.
To ka san rayuwa kala kala ce. Sai rinka dan bin abokai, kamar yadda zaka ji ana cewa a daina bin abokai kaza kaza.
Na'am.
Yana bi suna zuwa da shi dan waje waje haka, katangun Banin Najari, waje ne nan masu laifi haka yan ƙanana.
Na'am. Na'am.
Ta kai suna babba, sai je shi ma suka ba shi irin tsumin nan idan sha, sai ya bugar da shi.
Na'am.
Da ya warware sai ya ji daɗi, sai ya koma sha.
Subhanallah.
Sai ta kai yana shan giya, ta kai yana zina, sai daina zuwa fada. Tsaya ka ji.
Na'am.
Cikin Kitabul Harida sifili na biyu, da ka duba wannan karatun da zan gama za ka kai shi.
Na'am shi.
Wai dan ka san shi Annabi Muhammad, in kai alaka da shi Allah zai kalli wannan alaƙas.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Abdullahi bin Sultan, an gane?
Na'am.
A zo aka gaya annabi har sulla giya yake sha, ce ni ban ce ku gayan ba. Allah baya so ka je ka tono laifin bawa ka zo ka rinka faɗa. Ka je ka roƙi Allah kai ya jarrabe ka.
Gaskiya ne.
Ka kame harshenka. In ka ga mutum yana abu mara kyau, yi ma addu'a.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Duk laifin da ike a fili ko a ɓoye ne, Allah ya shirye ka. Ka koma gu ɗaya kuma kar ka je kai da shi.
Gaskiya ne.
Allah ne kuma kar ka jarraban da wannan. To Allah sai ya ƙyale ka.
Na'am.
Amma in ka zo ka faɗi laifin wancan, wane kaza ike yi, wane kaza ike yi, ba shi ake buƙata ba malam. Ba shi ake buƙata ba. Allah ce ban ce ka kiyaye laifin bawana ba, ka je kai ta kanka.
Gaskiya ne.
In kiyaye ne ba na yi raƙibu da atidu ba, kafin sani ne.
Na'am.
Ta ɗau ɗaya shiga gida ka rabu, su ko suna bin sa. Ko ba haka ba?
Haka yake.
To Abdullahi bin Sultan matarsa ta sani.
Na'am.
In azumin Ramadan izo wani lokaci ma ya je dan abun nan, ya ci abinci ya koshi.
Na'am.
Ta rinka cewa "Eh, ka ji tsoron Allah, kana tare da annabi." Sai ya mata shiru. Rannan sai mutu akan hanya. Kowa zo sai ya kauce masa. Aka zo ya nabi Allah, Abdullahi bin Sultan ya mutu a rariya kan kusa da mazbala, kusa da shara. Sai annabi ce to ku je ku gaya ahalinsa mana. Ku gaya ahalinsa. Mu ba mu san komai da shi ba sai alheri. Abin da kuke faɗa. An fahimci wannan ai.
Na'am.
Yi kwana a nan ba wanda ya taɓa shi. Saboda ana ganin ina shan giya ina zina. An gane?
Na'am.
Kawai da safiya ta ƙarfe 10 na safe sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ya nabi Allah, Allah ce yana gaida kai, a karanta gaisuwa daga gare shi zuwa gare ka. Ya ce a gaya ma ka je ka ɗau wannan bawan nasu Abdullahi bin Sultan.
Na'am.
Ai masa wanka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mallam, kar ka shiga tsakanin bawa da Allah. Ka kiyaye.
Gaskiya ne.
Wallahi mutum ya kiyaye harshensa. Me yasa aka wa mutane wai su ce mutum wai kafiri? Ha'a. Dan wuta, to kai wuta ba taka ba. Ba kai ka busa ta ba. Ba ka san wannan bawan alaƙarsa da Allah ba. Ba ruwanka da ina ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Ka ji fa wannan fa. Kalli girman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce ka je a ɗauke shi wannan bawan nawa. A wanke shi. Ka yi masa sallah.
Na'am.
Ka shige gaba a kai ka da shi.
La ilaha illallah.
Cikin Kitabul Harida.
Na'am shi. Na taka mulki.
An gane? Dan Allah ka ji. Annabi zo zai kama sai sahabbai kowa ya mamaki kai ya ɗaure. To Allah da bawa. Ka shiga?
Na'am.
Ba za ka shiga ba. Shi za na ce ma an kaga mutum yana abu kawai ka je ka tuba, ka ce ka Allah ya ɗora ma kuma shi Allah iyaye masa, ka kama harshenka.
Gaskiya ne.
Aka zo aka ɗaukar fa mutane suna ta mamaki, ɗan giya an ɗauke shi, annabi da kansa. To me shi ne? Ka isa ka ce Allah dan me?
Ina.
Waye kai?
Wane mutum?
Aka ɗauki Abdullahi bin Sultan, aka yi masa wanka, aka yi masa kafani, aka gaya annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ce a fito da shi, aka fito da shi. Can sai annabi ɗaya kan sama sai ya ajiye ƙasa.
Ashe mala'iku ne 30,000.
La ilaha illallah.
Allah ya ce ku je wancan ba wannawa. Ku bi shugaban bayina sallah wacce zai wannan bawan nawa.
Sallallahu.
Ai sallace shi da ku. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba?
Na'am.
Jibrilu sai gashi da wayannan mala'iku. Allah ce sau bayan ka ai sallah. Allah ce a gaya ma ya gafarta masa.
La ilaha
Ya masa abuwa. Ya ba shi aljanna saboda kai.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kai ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Na'am.
To Allah do annabi. Kai wannan annabi kai mu riƙe annabi fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A riƙe annabi kar ai wasa da shi. Allah kar ai wasa da shi. Ka ji wannan fa.
Da koren Musa.
Wannan ta sa ƙarshe annabi da izo wallahi zai sallah sai tsakankanin fuka-fukan mala'iku ike ɗage ike tafiya da ibahaman kafarsa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Inda zai taka duk mala'iku sun kwanta a wajen. Sahabbai suka ga yana haka ina ɗage yana ɗage ina ɗage. Aka je za a sa shi a kabari, kalli tsarkin hannun annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kama tsakiyar likafanin shi ma ya riƙe.
Na'am.
Abubakar koma can, la ilaha illallah.
Muhammadu
Ina Umar tsaya daga nan, Usman, Ali ku zo nan. Ka ji dakarun yan aljanna, yan fadar Allah, yan fadar manzan Allah.
Sallallahu
Su suka sa shi a kabari. To ya za kai?
Babu.
Allah mu kiyaye harshen mu. Duk waɗannan da suke wa'azin kawai sai mutum wai da kai abu. Wai sai ce ma wai dan wuta ne kai. Ko ce wai ka zama kafiri. Wai ƙwara mushriki da kai.
Subhanallah.
Kana musulmi? Ka jefi musulmi dan uwanka da wannan kalmar kuma ba a karance ganta ba.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah in ka ce ban a rubuce wallahi alazim ba zai baka a rubuce ba.
Babu haka shi.
Ba mu da ilimi da yawa amma mun tattauna mun waye da abun.
Gaskiya ne.
Ba abun da za ka zo mana da shi ban farke ma wannan abu wallahi.
Gaskiya.
Ba mu da ilimi cikin cokali ne.
Na taya ka lafiya.
Annabi ne, annabi ne namu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ka gani?
Ya ke jagoran musu.
Aka saka shi bayan an masalla. Annabi ya riƙe aka saka da dakarun wa'annan sabon. Yanzu wa'annan sabon ko dan wuta ne kai. Annabi ya riƙe ka suka riƙe ka Allah sai ya ba su ceton. Ba za a ba su ba?
Wallahi sai an ba su.
To bare Allah da kansa ya turo a bakin annabi an gafarta masa, an masa afuwa, an ba shi aljanna. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Haba mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka dawo gida sahabbai suka ce Rasulullah, Abdullah bin Sultan me yake aikata ne? Yace to ku kuke zuwa ku faɗa. Shi yasa na gaya muku kama harshen ku ga barin bawan Allah. Ba ku san alaƙarsa da Allahu ba. Amma ina Umar? Yace gani. Ina Aliyu? Yace gani. Ina Bilal? Yace gani. Ina Uthman? Yace gani. Ku je gun Ummul Hari matarsa. Ku tambaya me alaƙarsa da Allah.
Ha.
Me yake aikatawa?
Na'am.
Suka je ƙofar gidan suka tsaya. Ummul Hairi ta hango su ta jikin katanga.
Na'am.
Ta ɗau tufaniya, ta garkame, ta ɗau gwafa ta tura, ta zauna a kai haka, wai kar a ture ta.
Na ƙara lafiya.
Ana zuwa aka ce, salamu alaikum.
Na'am.
Ta ce, ni fa ba ni ne laifin nan ba fa, ni fa mijina ne ya laifi, kuma ni sai a zo a kama ni bayan ya mutu. Ita tunaninta ma an turo a kama ta ne. Umar ce ba kama ki aka zo yi ba, ma'aiki ne ya aiko mu wajenki. To ni wallahi ba laifi na ba ne, in na ɓoye ai ba zan ɓoye Allah ba zan ɓoye annabi ba, ni na san mijina ba yi da kirki.
Subhanallah.
Take faɗa matarsa, to ai ta san aikinsa.
Na'am.
Na'am.
Aka ce ki buɗe ga Aliyu nan. Ali ce ki buɗe wannan ai ba rufi ai sai mu ɗauki mu ɗauki
Ƙara lafiya.
Mazaje.
karan gaba. Eh, mu ɗauki wannan tufaniyar taki da ƙofar mu ajiye buɗaya. Da ta ji Ali ya faɗi wannan kuma ta sani. Sai ta buɗe ta faɗi ƙasa tana kuka. Aka ce tsaya. Ke ba laifin mai kike yi. Annabi ne ce a tambaye ki wani aiki mijinki yayi.
Na'am.
Ta ce ai ni ba zan ɓoye ba, ina shan abubuwa. Aka ce me yake sha? Ta ce giya. Bayan wannan ta ce har zina yanayi. Bayan wannan ta ce wani lokacin ma ya ƙi sallah. Wani lokacin ba ya ƙi azumi. Ka ji maganan nan, ka je ka duba cikin littafin Harida, na gaya maka ai.
Na'am.
Na taya ka bincike jagoran Musa.
Dan wai ka ga matsayin kadarin sirrin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Ba za ka riƙe shi ba Allah ya wulaƙanta ka.
alaihi wasallam.
Kaga dai kalli abin da ya same shi.
Na'am.
To mutanenmu ne yanzu ko sai an ba shi wutar jahannama wannan mutum.
wasallam.
Duk alaƙarsa da annabin sai an yanke ta.
Sai ba.
Ba malam, ba ku san annabi ba.
Na ƙara lafiya.
Allah ya ƙara maka lafiya Shehu.
Baka san annabi ba kai asara.
Allah ya ji ƙan yaya.
Wallahi Allah, ai ana so gane girman kadarinsa. Shi Allah ba na ce ai sabo ba.
Na'am.
Na'am Shehu.
Shi Allah duk girman ibadarka ba ita yake kallo ba.
Na'am.
Ina kallon ya kuke da alaka da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan annabin, in ba ka da alaka mai girma da shi, na rantse da Allah duk aikin da kai wa Allah a banza kai shi.
Gaskiya ne.
Me Allah zai ci da aikin ka? Ba na gaya muku ba?
Gaskiya.
Allah ce in an bauta ma bai karu ba, in an saɓe shi bai ragu ba, inda yake Allahu haka yake Allahu. Yace amma ga habibi nan ku riƙe min shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ka kirke habibin, to yaya? Kana tunanin kayan aiki, aikin ka din me? Wani aiki kai? Me za ka yi wa Allah? Ina da dakarun mala'iku a sama. Eh, akwai mala'ikun da tun da Allah ya kirkire su a tsaye suke, ba su san sun kuyo ba.
Na'am. La ilaha
Wasu kuma tun da Allah ya kirkire su a ruku'i suke, wallahi ba sa dagowa har tashin alkiyama. Akwai mala'ikun da Allah ya zube su sujjada suke kawai, suna subhana rabbiyal a'la, aikin su kenan har tashin alkiyama.
La ilaha
Yawan su yafi yawan duniya da abin da ke cikin ta.
La ilaha illallah.
To me zaka yi wa Allah ya karu?
Babu.
Ice ga annabi nan na turo, ku riƙe min shi, ku so shi, ku girmama shi, ku ji nauyinsa, ku zo min da shi ran alkiyama, zan karɓe ku kuma zan gafarta muku.
Manzon Allah.
To sai ya zama kai wannan ba, sai kake tunanin na sha gaya muku ji nai ne.
Na'am.
Ka san in na ji abu, in na matsala ne ina ta gaya yan uwa.
Na'am Shehu.
Fara ka tara mutane ka koya musu ƙaunar Annabi Muhammad, da ka rinka ganin cewa annaba ya ka aike shi kenan, haka ba suke cewa.
Sallallahu alaihi Subhanallah.
Ai tun da ya ka aike shi kenan kawai ka je ka gina masallaci, kai makaranta, kai wallahi ina yawan gaya muku wannan karatun. Ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne. Sabbai duk ba su yi wannan aikin ba. Baka ji Abubakar Siddiqu ba?
Radiyallahu anhu.
Za mu zo nan gaba ka ga masallacin Madina rauda shi ise gun.
Gaskiya ne.
Duk duniya akwai mai sadaka jariya irinsa, amma duk motsin sa na Annabi Muhammad.
Ya, babu. Sallallahu alaihi
Wa malam, me za ka yi? Da ya gano sirrin fa kawai sai ya tada gun Annabi.
wasallam.
Matansa, ƴaƴansa, iyayensa, kuɗinsa, komai nasa idan ka hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me bai ba?
Babu.
Ya sai bayin, ya sai gidaduwan, ya sai filayen, ya sai rijiyoyin, ya sai bayin, duk ya yanta su. Kai ka sai bawa ma?
Na.
Haba malam, ai abun ne sai ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne.
Ji ba daɗi malam. An gane?
Na'am.
Abdullahi bin Sultan ɗin nan in yanke muku.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ita matarsa take faɗan laifukansu. Sai aka ce to bayan wannan wani abin alheri bai taɓa yi ba, ta ce yana yi. Idan watan Rajab izo, watan da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce to in wannan wata izo fa, baya shan giya, baya zina, kuma sallah in ya rinka yin ta.
Na'am. Na'am.
Tun farkon watan ya tsayuwar dare, ya azumin, ya waye.
Na'am.
Ta ce kuma in dare dare in ya rinka kama sunan wannan annabin, yana zazzaga masa salati, yana ɗauko salati kala kala ino manzon Allah, yayi istighfari, i salati, i salati, i salati, yayi istighfari, yayi salatin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ta ce to wannan na sani. Sai Annabi ya ce da aka zo ga mai ce aje a ce ta haddace, ta ce ta haddace.
Na'am.
Annabi ya ce Aliyu je ka rubuto. Ka san rubutun Aliyu?
Na'am.
Ka san shi kwamfuta ne.
Ƙara lafiya.
Sai dai Aliba kai ƙwaƙwalwa.
Babu ilimi.
Sai kawai haka zai miki yi shiru ya karo miki kunne haka. Na rantse da Allah in kun kai ku 10 kuna magana ko ce sai ya ware maganarsa.
La ilaha
Ka in ka zo magana ka ehem, in yi sai ya ce ehem sannan ya dora.
Ƙara lafiya.
Saboda ai ya ta kwakwalwarsa ta karɓu ne. An gane? To kaji ta gama faɗa tas da aka karanta Annabi sai ya ce gaskiya ne.
Na'am.
Ya ce wanda duk ya karanta wannan istighfari Allah ya gafarta masa so 80 fiye da wannan Abdullahi dan Sultan.
La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan.
Na'am.
Zan ɗauko muku istighfarin a karanta shi don kowa ya iya.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Na rubuta shi na fitar da shi.
Na'am.
A sabu a karanta shi mu al'umma Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi
Duk mai ƙaunar manzon Allah na bashi wannan salati. In Allah da gobe zan ɗauko shi in karanta.
Na'am. Mun gode. Maimaita Madina.
To dan Allah dan Annabi ka ji wannan mutumin abin da aka yi masa. Sabon suka ce Annabi Allah mun ga an sa shi a kabari.
Na'am.
Ka san da aka sa shi a kabarin za a tura ma ƙasa.
Na'am.
Sai ga Annabi yana haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana murmushi yana ɗaga hannunsa yana maka ma bye bye, an gane, haka da hannu, haka da hannu, yana ta murmushi. Sabon suke haka, su dai shi suke gani, su ba su ga komai ba. To aka san shi mukashafi ne, komai an yaye masa. Da aka dawo aka zauna suka ce ya Rasulullah mun ga da za a yi masalla da farko dai ka riƙe kafaɗin sai Rasulullah, na biyu ka yi tafiya da ɗage, na uku a kabarin kana murmushi kana yi ma bye bye.
Sai ce gaskiya ne. Abin da ya sa na riƙe likafanin, Allah ya ce wannan bawan suna da alaƙa da shi.
Na'am.
To wanda duk yake da alaƙa da Allah, annabi ya ce ni ma ina da alaƙa da shi.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Kuma wannan alaƙas ni Allah ya farantawa. Ina daga cikin al'ummata. Ana zaton ɗan wuta ne saboda ni koma ɗan aljanna. Wannan ba ishara ba ce?
Gaskiya.
Ko ba ishara ba ce? To in ka riƙe annabi ko ɗan wuta ne kai sai Allah mai da kai aljanna. Na rantse da zatin Allah.
Allah saka.
An gane?
Na'am.
Yace suka ice kuma suka ce ya Rasulullah mun ga kana ɗaga hannu, ice gani ne hurul aini matan aljanna.
La ilaha illallah.
Sun tsuro ta kabarin suna ya Rasulullah ni zan bashi alkausara, ni zan sauke shi, ni ne mai masauki, ni ne mai kaza.
La ilaha illallah.
Sai annabi dan in karɓe su ya ce sai ni musu haka.
Mun gode.
Na gode, na gode, na gode, na gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can annabi wasa ne, salatin annabi wasa ne, sanin girman annabi wasa ne, sanin kimar annabi wasa ne.
Ina. Ina. Ina.
To ka riƙe wa'annan zaka samu dacewa.
Ina. Saka da alheri.
Ya Rasulullah mun kana za a je ai masalla kana tafiya ɗage, ya ce Allah ne ya turo mala'iku 30,000. Duk inda zan ajiye kafata sai in ga mala'ika ne a wajen.
La ilaha illallah.
Sai ta gefen tsakankanin fuka-fukan su nan nake samun ƴar ƙofa in taka. Dan kan in taka tsakiyar fuka-fukan nasu.
Na'am.
Su so suke ma annabi taka.
Sallallahu alaihi.
Amma da hango ƴar kafa sai ya sa kafarsa a nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gurbin ibhami ne kawai.
Na'am.
Malam dan Allah ka ji abin nan. Mala'iku suna baza fuka-fukai annabi taka dan samu albarka. Kai ka fito ka ce annabi ba shi da ita. Kai malam, ayo abun malam, Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka tsare mu. Allah ka sa mun dace.
Amin. Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko? Shi yasa wajibi a riƙe annabi.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi
To salatul fati muna fassarawa.
wasallam.
Gashi ba mu kare ba. Gashi ta zo ƙarshe.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ba mu ƙarasa fassara ba, misali lokaci ya cika.
Na'am. Na'am.
Amma za mu ɗora, za mu yi ta ɗora kowane salati muka ɗora za mu rinka jona shi. Dan ba zai fassara a karatu ɗaya ba.
Ba ilimi.
An gane? To amma in muka taɓa shi, muka ɗan taɓa wani abun, ana fassara shi kuma sai a faɗi darajojinsu.
Na'am.
Yanzu da an gama salatul fati, zan gaya muku abin da Abul Abbas Ashak Ahmad Tijjani Ibn Muhammad Ibn Mukhtar abin da ya faɗa na falala karanta ta da darajojin karanta ta saboda girman Annabi Muhammad da martaba Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Radiyallahu anhu. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta faɗa in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka yi shiru da bakinka, ka kame, ka je salatin da ka yadda da shi ka je ka yi. Shi kenan fa magana fa, ita ba magana ce ta rigima ba, ko ba haka ba?
Wallahi. Na'am.
Ba a ce dole sai ka yi ba. In ka ga za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba kame harshenka, ba ruwanka da ita. Kar ka je ka yi tuntuɓan da ba ka zaton za ka yi. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Allah maimaita Madina, Allah ya ji kan yaya, jagoran masoya manzon Allah, ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa. An ja da kai an ja da ikon Allah. Allah ya ka jagora. Mun gode.